Masu sauraron mu, idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan mai suna Ƙoshin Wahala, wanda ni Dija Lawal nake karanto muku shi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙoshin Wahala kashi na biyu. Ku ji min shashasha. Salisu, ba yanzu ka gama min kwatancenta ba, ka ce in yi maka iso kana son ta, kuma za ta zo ka bar ta ta fita? To wallahi ni babu ruwana, gwara ma ku sasanta kanku. Don wallahi na gaji da kallon 'yan matan gidan nan, yara sun kai 30. Duk 'yan mata, wannan ma ai sai hawan ruwa ya kawo maka idan kana da shi. Wannan ma idan kana da hawan ruwa ai sai ya tashi. Ni dai kunya ta ishe ni a zuciyata na ce, kaka kenan, ɗazu ta gama faɗar mun yi kaɗan. Yanzu kuma gashi tana cewa mun yi yawa. Kaka, babu mai iya mata sai ita. Shi ma wanda aka kira da Salisu ɗin kunya sosai ce ta kama shi. Ya kama rufe fuska, ni kuma ɗan satar kallonsa ne kaɗan, sam wallahi bai yi min ba. Ni wallahi ko da ma a ce ya yi min, ba na son shi, ya yi nake so. Da sauri na yi hanyar sashen su Rashida, sai ga Salisu ya biyo ni a baya yana yi min magana. Ban iya walaƙanta ɗan adam ba. Don haka na juyo muna cikin gaisawa sai ga Yaya Bilal ya fito daga cikin sashen su. Ya yi bala'in kyau cikin dakakkiyar shaddarsa ruwan ash. Ta zauna sosai akan murɗaɗɗen jikinsa mai kyau da kuma tsari. Kaf gidanmu babu wanda ya fari da kuma kyawun Yaya Bilal. Shi ne ya yo a kakanmu, kuma Yaya Bilal yana kama da babanmu wato Alhaji Malik. A yanzu Yaya Bilal soja ne, yana a matsayin Admiral, ana ce masa Admiral Bilal Muhammad. Inkiyarsa kuma Admiral B. Gabaki ɗaya hankalina da natsuwata duk yana kan Yaya Bilal. Salisu yana ta zuba surutunsa. Dai daga baya ya gane cewa hankalina yana wani wajen, ba wajensa ba. Mamaki sosai yake yi ganin wanda nake kalla. Tabbas idan bai yi ƙarya ba, ya san wannan yayana ne, kuma ɗa ne ga yayan mahaifina. Amma ya aka yi haka nake ta kallonsa? Lallai tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Don ruwa baya tsami banza, sosai Salisu ya ji haushin wannan lamarin. Ya juya ya tafi, don shi tun da yake bai taɓa buɗe bakinsa ya ce yana son wata ‘ya mace ba sai akan Kairat. Amma ta wulaƙanta su haka. An yi bidiri sosai. Aka saki kiɗa, amma iya mata ne kawai, ‘yan uwan mama su ma sun yi nasu al'adun. Irin na inyamurai. Ashe dai abin ya zauna wa kaka a zuciya, ta shige ɗaki ta fara kuka wiwi. Ashe lokacin kishiyar mamana ta ganta, wato Hajiya Ikilima, ta biyo kaka don son gulma, tana tambayar kaka abin da ya faru. Haba, dama kaka kiris take jira, da haka ta ƙara balum ɗin kukanta tana turje-turje. Kamar wata 'yar yarinya ƙarama, ta ce wa mama Ikilima ta je ta kirawo mata Malik da sauran 'ya'yanta maza. Duka iyayenmu maza suna babban falon gida ana hira ta zumunci, sosai hankalinsu ya tashi. Maza 10. Maza 10 ɗin duk suka taho, dama biyu ne mata. Nan fa kaka ta shiga gaya musu wai tana jin lokacin da ake ƙara bolum tun da masifaffiya ta iso. Wai tana jin lokacin da aka ce a ƙara bolum tun da masifaffiya ta iso. Dukkaninsu suka haɗa baki wurin cewa, Umma lafiya, me ya faru? Kukan ta ƙara fashewa da shiya, tana cewa, yanzu har lokacin wulaƙanta ni a gidan nan yayi? Gaskiya zan bar muku gidan nan, ku zauna ku da matanku tunda haka kuka zaɓa. Dukkaninsu shiru suka yi, sai Malik ne ya ce, Umma ki faɗa mana abin da ya faru, don mun shiga cikin duhu wallahi. To matarka ce Inyamura, ita ce ta ɓata min rai. Wai ga masifaffiya nan ta iso, don ubanta gidan Inyamurai ne? Da za ta tara mana 'yan bariki suna muskuta ɗuwawu kamar gidan maguzawa? To wallahi ni na gaji. Zan bar muku gidanku. Sai ta fashe da wani sabon kukan sosai har da majina. Hajiya Ikilima ta ce, Kaka don Allah ki yi haƙuri, ki daina kuka. Sai kuwa kaka ta juyo a fusace ta ce, In daina kuka? Tunda ba uwarki ce take kuka ba, ai dole ki ce haka. Ni tashi ki bani wuri, ina son yin magana da 'ya'yana, ba na son bari a wajen. Wani malulun bakin ciki ne ya cika zuciyar Hajiya Ikilima, ta kalli fuskar Hajiya kaka ta harare ta. Ita ta rasa wace irin mata ce wannan. Ba ta ɗaukar zuga ko kaɗan. Amma ta yi alƙawarin muddin tana raye sai ta haɗa Hajiya kaka da dukkanin surukanta, ta zama ita ce ta gaban goshi. Tashi ta yi ta fita tana mai ƙara jin haushin cin fuskar da Hajiya kaka ta yi mata. Sai kuwa kaka ta ce, To sai a yi sauri dai a fita, don ba na son ina shawara da 'ya'yana a zo a saka min idanu irin na Fulanin daji. Wannan magana da kaka ta faɗa ba ƙaramin mugun haushi ya ba wa Hajiya Ikilima ba, don ta san sarai da ita take.
Na asalinta Fulanin daji ce, dai ita ma kafin ta bari a auro ta ba ƙaramin gwagwarmaya aka sha ba. Umma, insha Allah daga yau Zulaihat ba za ta ƙara miki wani abu da zai ɓata miki rai ba. Yanzu ma ba sai an jima ba, za ta baki haƙuri. Yana faɗar haka ya yi saurin fita. Usman autan Hajiya Kaka ya ce, "Gaskiya Ummu, ki daina yi wa wannan baiwar Allah haka. Gaskiya ba a kyauta mata, wallahi saboda ita ba yaran mu bace, sai kuma a ce za a bi a tsane ta? A lalle ƙanin Zulai. Ka ce kai ma an jiƙa an baka, kamar yadda suka yi. A lalle ƙanin Zulai, ka ce kai ma an jiƙa an baka, kamar yadda suka yi wa ɗan uwanka a can baya. Yanzu kuwa Allah ya dawo min da hankalin ɗana jikinsa. Yanzu muna nan da kai, za ka ga irin caccakar da zai yi musu, shegu masu cin arziki kawai. Tun da suka zo gidan nan ina kula da su, ba abin da suke yi sai dafa nama. Ɗaura wancan, sauke wancan, ɗana yana ta kawowa suna cinyewa." Dukkaninsu shiru suka yi, har Alhaji Aliyu, wato babban ɗanta, don shi ma ba a bar matarsa ba, don haka haƙuri kawai ya iya ba wa Hajiya Kaka, ya ja bakinsa ya shiru. A ɗakinsa ta same sa, yana kaiwa yana komowa. Hannayensa ya rungume su a baya, sallama ta yi, ta samu waje ta zauna, kanta a ƙasa. Sai ta ji ya ce cikin zafi, Yanzu Zulaihat, abin da kika yi mahaifiyata ya miki daɗi kenan? Ki tara ƴan uwanki suna zagar min mahaifiyata? To wallahi ba zan lamunta ba. Kowa ya haɗa kayansa ya bar min gidana, don ba zan lamunci cin fuskar kowaccen ku akan mahaifiyata ba. Murya tana rawa za ta yi magana, da sauri ya ɗaga mata hannu. Don ran tsohon soja ya ɓaci, ya tashi ya fita ya bar mata ɗakin. Ya koma wajen mahaifiyarsa ya ci gaba da lallaɓa ta, da yana fatan su rabu lafiya. Kuka sosai ta yi a wajen kafin ta tashi ta fita, tana tunanin ta yadda za ta gaya wa ‘yan uwanta wannan maganar. Gagarinsu sai a wuni a kusan kwana ana tafiya, sai ya sannan shine sai da yamma nan za ta ce su tattara su koma, gashi ko kai amarya ba a yi ba sun ga gida. Ɗaki ta koma ta sha kukanta sosai, a hankali na buɗe ƙofar ɗakin mahaifiyata, halin da na ganta ciki ba ƙaramin jagula min tunani yayi ba. Ƙarasawa kusa da ita na yi, hankali na a tashe, ganin fuskar ta jike sosai da hawaye, cikin daburcewa na ce, "Mama, me ya faru da ke?" Bata iya cewa da ni komai ba, ta tashi ta fita. Binta na yi da kallo, ina hasashen abin da ya faru. Tabbas na san Hajiya Kaka ce ba wani ba. Don tun ina ƙarama na sha kama mama tana kuka, kuma ba kowa ba ne musabbabin kukan sai Hajiya Kaka. San ba ta son mamana, ban sa abin da sai mata ba ta tsane ta haka. Ni ma bani da zaɓi illa na fito daga ɗakin, don haka na yi waje don ƙawayenmu duk sun ci kwalliya don kai amarya. Ina fitowa Rashida ta ce, "Lafiya na ga fuskar mama duk ta canza? Ko ke ce kika yi mata wani abu?" Rashida, ni kuwa me zan yi wa mama da har za ta yi fushi da ni haka? Kawai dai kin san tsakaninta da Hajiya Kaka, ina ganin wannan ne, amma ba ni ba ce. Kin sa Allah Kairat, mata nan gabaki ɗaya ta ishe mu a gidan nan. Ni na rasa dalilin da yasa duk iyayenmu suke cikin gidan nan kamar dole. Ita kuma ba bari take yi mutum ya zauna lafiya ba. Ni wallahi matar nan ma duk na matsu ta margaya, kowa ma ya huta da jaraba. Saurin rufe mata baki na yi na ce, "Wallahi Rashida kike yayi wannan bakin naki. Kin dai san wannan matar kakarmu ce ko? Babu yadda za mu yi da ita, su ma iyayenmu haƙuri suke yi da ita. Mu ma ya kamata mu yi haƙurin ko?" Iman da Salima da suke jiyo hirar su Kairat suke sai suka ce, "Wallahi Rashida kar ki biye, ki ci gaba da maganar ki, kar ki biye wannan wadda bata san inda yake mata filin ba. Dan ko mu nan mu ma mun tsane ta, wallahi tunda ba ta son iyayenmu, mu ma dole mu tsane ta." Ni dai fitowa na yi babban hall ɗin da ake yin hidimar bikin, amma abin mamaki duk babu 'yan uwan mama a wajajen. A wajajen abin ya ɗaure min kai sosai. Yanzu fa na gansu a wajen, amma har na neme su na rasa. A ranar dangin mama duka suka koma, ba su tsaya sai washe gari ba. Hankalina ya tashi sosai, na fito na yi sashen Hajiya Kaka. Tana zaune ita da wata ƙawarta Hajiya Inna, na gaishe ta, tana tsokana ta. Saura namu ma, kunya ce ta rufe ni. Sai kuwa na ji Hajiya Kaka na cewa, Hajiya Inna, ke ma dai kya faɗa. Wallahi wata ran idan na ga yaran nan suna shiga suna fita a gidan nan, kusan su 20 duk 'yan mata. Sai na shige ɗaki in yi ta kuka, sai ta buɗe ƙirjinta ta ce, "Kin ga duk yadda na yi ƙashin wuya ko? Saboda yaran nan ne. Duk sun tsane ni wallahi."
Duk da ina cikin tashin hankali, sai da na yi dariya sannan na ce, "Hajiya kaka, kina da masaniyar dangin mama duk sun bar gidan nan a cikin wannan daren ko? Kai amarya, ko kai amarya ba sai ba sun ga gidan Buroda." Burozo, na ce, "Ungo 'yar nema." To sai mai dan sun bar gidan nan, ai ni sauƙi na ne, don idan na fito na ga ɗan nan Samudawan, wallahi har zazzaɓi yake kama ni. Dan ni ba na son ganin ire-iren inyamurai. Sama a gidan nan, ita ma uwar taku darajar ku take ci, da tuni ta daɗe da barin gidan nan. Da sauri Hajiya Inna ta kalle ta ta ce, "Haba Ramatu, ashe har yanzu baki manta da wannan abin ba? Har sun tara zuri'a da ɗanki yanzu da auren sai kai shekara 30? Ai ya kamata a ce an manta da komai tun sanda Malik ya auri yarinyar nan. Shekara ta 13 har yanzu da ta kai kusan shekara 43, amma a ce har yanzu ba a manta ba? Gaskiya bai kamata ba Ramatu, ki sani ke ma faɗayanki suna gidan miji. Ba kya tsoron a yi musu haka? Don Allah Hajiya Ramatu, wannan abin ya wuce. In banda yarinyar nan tana da haƙuri, da irin 'ya'yan yanzu ne ai da ba abin da zai sa ba za su miki rashin kunya ba. Dan kin azabtar da uwar gidan, dan kin zagar mata uwa a gabanta." Har hawaye ya fara wanke min fuska, na tashi na fita. Wai ita Hajiya kaka me take so ne da mamana? Wace irin tsana ce haka? Ji ne kamar na bugu da abu, da sauri na juyo saboda buguwa da goshi na yayi, na ce, "Wash!" Sosai gabana ya faɗi ganin yaya Bilal. Da sauri na dage zan gudu, ya janyo bayan rigata. Tas tas ya kifa min maruka har biyu. Na dafe kunci na, hawaye na ƙara fitowa a idanuna, ya ce, "Stupid girl kawai. Ke ba kya kallon gabanki ne da zaki buge ni? To wannan shine last warning. Matuƙar na biyo hanya, to kada ki biyo, don na tsanin kallon wannan dirty face ɗin taki. Don haka kiyaye." Maimakon ya bani haushi, sai ma ya ƙara burge ni sosai. Abin tausayi, wato shi so hana ganin laifi. Ƙamshin turarensa ya ƙi barin wajen, sai na ɓata kusan minti 30 sannan na tashi na tafi. Wajen da ya mare ni ɗin na shafa, hannayensa duk sun fito a wajen. Sai shafa wajen nake yi, maimakon na ji haushi, a'a, daɗin marin nake ji. Da sauri Hajiya Inna ta kalle ta ta ce, maimakon na ji haushin marin, a'a, daɗinsa nake ji, don ko babu komai ko madubi na duba, zan ga tafin hannunsa akan kumatuna. Ban samu kai amarya ba, don har sun tafi. Sashen anti ƙarama na je, matar Baba Usman, ƙaramin ƙanin su babanmu. Turaren wuta ta kunna a bona mai ƙamshi. Ta kalle ni fara'arta ta ce, "Ah, wata sabon gani, yaushe rabena da ganinki a sashe na har na manta." Dan murmushi ne na ce, "To Mama Arman, gani na zo." Da mamaki ta kalli kunci na ta ce, "Ikon Allah, ke kuma Kairat wani mugun ne ya mare ki haka?" Dan shafa wajen na yi na ce, "Am, dama faɗuwa na yi ɗazu."